Na farkon farkon farawa da kai zan fara kasidata, taimaka min ya Allah yau man tsaro wakata, wadda zan yi wa Maulana Bara sirrin surata. Ka ƙara yin ilhama in yi yabo ga babba ɗan babba. Lamarin ka ba wasa ne ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da muka haɗu a domin ci gaba da wato karatun da muke gabatarwa na Ashaikhu Ibrahimu ya tahaddasu an nafsihi. A yau mun haɗu a halaka na uku cikin wannan darasi, wanda insha Allahu yau za mu ci gaba daga yadda muka tsaya a halaka na biyu. A halaka na biyu mun yi bayani akan mujas na tarihin wato Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, da kuma menene faidan Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Sannan mun hada da bayani akan wajabcin bin Alƙur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ɗauke shi daga cikin littafin Raf'ul Malam Amman Rafa wa Qabada Iqtida'an bi Sayyidil Anam na Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda a yau kuma insha Allahu za mu ci gaba, wanda karatunmu na yau a halaka na uku zai ɗauki bayanu annal a'immata tabarra'u min kulli man kalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim, wanda za mu karanta a shafi na 17 daga littafin Raf'ul Malam Amma Rafa'a wa Qabada Iqtida'an bi Sayyidil Anam. Ma'ana bayanin da Maulanmu Shehu Ibrahim yayi akan shugabanni sun barranta daga dukkan wanda ya saba ma sunnan manzon Allah cikin maganganunsu da ra'ayoyinsu. Ma'ana duk maganan da wani shugaba ko malami ko shehi ya faɗa, to ya zamo dole a danganta wannan magana da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, a gani idan sun yi daidai. Idan sun saba, barin maganansa ya zama dole, domin maganan Allah da maganan manzon Allah shine jagora cikin wannan addini. A wannan shafi na 17 insha Allahu, a nan ne za mu ɗauki darasin yau ɗin. Alfaslu sani, fasalin da shehu ya masa suna da fi bayani annal a'immata ridwanullahi alaihim tabarra'u min kulli man kalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim, fa aqulu wa billahi tawfiq. Shehu ya ce wannan fasali zai yi bayani akan lallai shugabanni na musulunci sun barranta daga dukkan wanda ya saba ma sunnan manzon Allah, ya fifita ra'ayinsu da ra'ayoyin maganganunsu da ra'ayoyinsu akan sunnan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye zan tafi zuwa ga wani nukɗa wanda shehu ya ambata. Waqad zakara Ibn Muzayyan, Ibn Muzayyan ya ambata, an Isa ibn Qasim, daga Isa dan Qasim, an Maliki, daga Malik, wato Imamu Malik kenan radiyallahu anhu, qala: laysa kullu ma qala rajulun qawlan wa in kana lahu fadlun yuttaba'u alayhi. Yaqulu Allah ta'ala: allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Abinda Maliku yake shine, ba kowane magana ba ne idan mutum ya faɗa za a bi shi akan maganan da ya faɗa, ko da wannan mutumin yana da daraja, ko da yana da ilimi, ko da yana da nasaba zuwa ga jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko da sharifi ne ya faɗi magana, to ba da a ɗauki maganansa ba sai an gwama maganan da maganan manzan Allah, shin ya dace ko bai dace ba? In bai dace ba, sai a bar maganansa a ɗauki maganan shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu ya ci gaba da cewa Imamu Malik ya ce Allah yana cewa: allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke jin magana, fayattabi'una ahsanahu, ba wai duk maganan da su ji da su bi ba, a'a, da su bi mafi kyau a cikin magana ɗin. Shehu ya ci gaba da cewa wa fi a'lamil muqa'in, a cikin wani littafi wadda ake kiransa Alamul Muqa'in, qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce, sami'tu Malikan yaqul, naji Imamu Malik yana cewa, ilzam ma qalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hijjatil wada, ka lizimci abinda manzon Allah ya faɗa cikin hijjatul wada. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hijjatul wada? Amrani taraktuhuma fikum lan tadillu ma tamassaktum bihima. Na bar wasu al'amari a cikinku guda biyu wanda idan kun yi riko da su ba za ku ɓata ba har abada. Manzon Allah ya ce kitabullahi wa sunnatu rasulillah. Na bar muku alƙur'ani, na bar muku sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ci gaba da kawo mana maganganun malamai akan wato muhimmanci da kuma yanda ya kamata almajirinsa muridinsa ya zamo mai tsantsan riko da koyarwan manzon Allah. Ya ci gaba da cewa wa qala Maliku, Maliku ya ce kana rasulullahi imamul muslimina wa sayyidul alamina. Annabi Muhammadu shine shugaban musulmi kuma shine shugaban talukai gaba ɗaya. Yus'alu an shay'in fala yujibu anhu hatta ya'tihi alwahyu minas sama. Akan tambayi manzon Allah akan wani abu, amma manzon Allah baya ba da amsa kai tsaye har sai wahayi ya zo masa daga Allah. Da yawa haka sun fafaru a zamanin manzon Allah. Sahabban manzon Allah da su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ga manzon Allah ya ɗau lokaci mai tsawo bai ba su amsa ba. Wani lokacin ma har sukan ji dama ba su ma tambayi manzon Allah ba. Kamar misalin hadisin nan na Muslim wanda sahabbai suka ce arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah, mun san yadda za mu maka sallama, amma yaya za mu yi maka salati? Manzon Allah bai yi magana ba sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo bai ce musu komai ba, har sai da sahabbai suka fara jin raɗaɗin dama ba su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya sanar da su yadda ake salati ba. Ma'ana annabi yana jiran wahayi kenan, sabila da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. To annabi na jiran wahayi kenan. To annabi ma baya magana da abin da aka tambaye shi kowane iri ne sai ya jira wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin wannan magana ɗin. To shine Imam Malik ya ce fa'iza kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yujibu illa bil wahyi, idan manzon Allah baya amsa wani tambaya sai an yi masa wahayi, wa illa lam yujib, idan ba a masa wahayi ba ba zai ba da amsa ba. Ya ce famal jur'atul azima, faminal jur'atil azima ijabatu man ajaba bi ra'ayihi. Yana daga cikin mummunan tsaurin tunani, tsaurin zuciya, mutum ya ba da amsa da ra'ayinsa, au kiyasin ko kiyasinsa, au taqlidi man yuhsin zanna bihi, ko kuma kwaikwayon wanda yake kyautata zatonsa, au urfin ko kuma wani urfi, au ada ko al'ada, au siyasa ko siyasa, au istihsanin ko istihsani. Ma'ana idan dai talhisin maganan shine idan dai har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama za a masa tambaya ba zai ba da amsa ba sai wahayi ya zo. Imamu Malik ya ce yana daga cikin tsaurin zuciya mutum a masa tambaya ya ba da amsa da ra'ayinsa ko kiyasi ko maganan malaminsa ba tare da ya koma zuwa ga Alkur'ani da sunnan manzon Allah ba, tunda Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila Rasul. Sannan a gurguje, sannan Shehu ya daɗa faɗi a cikin shafi na 18 abinda Shehu ya faɗi ya ce zakara Shaikhu Nuruddin, Sheikh Nuruddin ya ambata ma rawahu al-Hafiz ibn Abdul Barr, abinda Hafizu dan Abdul Barr ya rawaita bi sanadihi da sanadinsa, ila ma'ani ibn Isa, zuwa ga ma'ani dan Isa. Qala ya ce sami'tu Malikan yaqul, naji Imam Malik yana cewa innama ana basharun ukhti'u wa usib, ni mutum ne wanda ina yin kuskure kuma ina yin daidai. Fanzuru fi ra'ayi, in na faɗi magana ku duba ra'ayina, fama wafaqa alkitaba was sunnata minhu fakhuzuhu, abin da ya dace da alqur'ani da sunna ku ɗauka, wa ma lam yuwafiqhuma, abin da bai dace da su ba fatrukuhu, ku bashi. Wannan dukkan Maulan Shehu Ibrahim yana koro waɗannan bayanai ne domin ya kawwama ɗalibin ilimi, ya kawwama muridinsa, Ya kawwama kowane mutumin da ke intisabi zuwa ga musulunci domin mene? Ya bi alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin maganganunsa. Sannan Shehu ya daɗa ambata mana, ƙala fil iqas, wato ya faɗi cikin al-iqas, iza alimta annama kalafa alkitaba was sunna. Al-iqaz wanda muka ambata shi, iqazul wisnan wanda muka ambata shi a baya. Mai littafin ya faɗi, idza alimta annama khalafa alkitaba was sunnata wal ijma', idan dai har ka san abin da ya saba ma alqur'ani da sunna da ijma'i, min aqwalil mujtahidina, daga maganganun malamai masu ijtihadi, wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu, laisa mazhaban lahum, ba mazhabansu ba ne. Ma'ana idan ka ɗauki maganganunsu da ka ga suna faɗin duk abin da ya saba ma alkur'ani da sunnan manzan Allah daga maganan malamai, to ba ra'ayinsu ba ne, ba tafiyansu ba ne, laisa mazhaban lahum. Fa yata'ayyanu alal mutamassikina bi mazahibihim, ya zama dole akan duk wanda suke riko da mazhabansu an ya'tanu bil kitabi was sunna, su yi riko da alkur'ani da sunna, wa aqwal ulama, da maganganun malamai, li ya'lamu zalika, domin da haka ne da su san ma huwa mazhabun li imamihim, menene mazhaban malamin su. Tun daga Imam Malik ya ce a auna maganansa da maganan manzan Allah, in bai dace da na manzan Allah ba a ban nasa, a ɗauki na manzan Allah. Ga Imamu Shafi'i ya faɗi haka, ga Imamu Ahmad ibn Hanbal yana faɗa wa mutanensa, masahabbansa, la tuqalliduni, ko kuma yana faɗa, yana hana sahabbansa su rubuta maganganunsa, kullum yana musu ishara ne zuwa ga maganan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ce ma huwa mazhabun li imamihim, da haka da su san menene mazhaban wato imamin su, wa ma laysa mazhaban li imamihim, da kuma abin da ba mazhabin shugaban su ba. Khilafu ma lahija bihi almutaakhirun min fuqaha'i almadhahib al-arba'a min iktisarihim ala almuktasarat alkhaliyati an ad-dalili wa i'radihim an kulli al-a'rad an kutub al-hadith wal khilaf wa usul al-hadith wal fiqh, fahum ala hadha ajhalun nasi bi mazahib a'immatihim. Shine ya kawo ya ce ba kaman yanda wasu da yawa suka daga cikin almutaakhirun wanda suka zo daga baya suka fahimci maganganun fuqaha'ul madhahib, suka takaita a iya maganganunsu, khaliya anid dalil, maganan da ba su dogara zuwa ga dalilinta ba. Kawai idan shehin su ya faɗi kaza, wannan magana yana da kadasa, idan imamin su ya faɗi kaza, maganan tana da kadasa, ba za a taɓe ta ba. Don haka kaga a cikin maganganun Shehu yana nuna maka tunda Shehu Ibrahim shi ba Malike ne, kuma shi ba Shafi'i ne, kasancewansa ba Malike bai sa ya takaita a iya ra'ayoyin Imamu Malik ba tare da ya koma zuwa ga almasadiru shari'a ba. Ma'ana almasadiru shari'a, alqur'ani da sunna da ijma'i. Shehu Ibrahim yana ba Malike, amma ya saba ma Imamu Malik a cikin wasu fatawoyi ko kuma a cikin wasu abubuwa. Kamar misali karanta Bismillahir rahmanir rahim babu shi a mazhaban Imamu Malik, amma Shehu Ibrahim ya fahimci haka. Kamar misali qabdu ko raf'u babu shi a mazhaban Imamu Malik, amma Shehu Ibrahim ya fahimci haka, kuma ya dogara ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman kuma a mazhaban Imamu Malik ba a kiran mutum da sunan mala'ika, Jibril ko Azra'il, amma Imamu Shehu Ibrahim ya fahimci ai shi kansa Imamu Malik din ma sunansa sunan mala'ika ne, wana da ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka. Shehu Ibrahim ya zamo ya saba ma Imamu Malik wajen ambatan mutum da sunan mala'ika. Shi yakan iya a fahimtansa za a iya ambata mutum da sunan mala'ika, da ma makamantan wannan suna da yawa irin waɗannan ɗin. To za mu fahimta daga cikin waɗannan maganganu, a Maulanmu Shehu Ibrahim yana nuna wa muridinsa hanyar da ya kamata ya bi domin ya fahimci addinin musulunci, kuma ya fahimci cewa wannan addini ba addini ne na kwaikwayo cikin makanta ba. A'a, wannan addini addini ne da Allah Ubangiji ya bar, ya turo alkur'ani, kuma manzan Allah ya bar mana sunnansa, ya bar mana sunnan kalifofinsa, kamar yadda a baya muka karanta manzan Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin da sauransu. Na'am. Shine malam yake faɗa mana, Shehu yake faɗa mana cikin maganan da mai Iqazul Isnan yayi, yace ya faɗi cewa ba kaman yadda wasu da yawa wanda suka zo daga baya suke kwaikwayon mazhabansu ba tare da sun san dalili ba.
Wanda ya fito daga Alkur'ani ko hadisi ko usulul hadisi ko kuma fiqh ko kuma makamancin haka. Wanda gashi nan magana ne mai tsawo, ɗalibin ilimi zai iya komawa zuwa ga wannan littafi na Raf'ul Malam domin ya ga mabambantan ra'ayoyin malamai wanda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo. Har yanzu a shafi na 19, Shehu ya faɗi a can ƙasa, ƙala Ahmad ibn Isa ibn Mahan Arrazi. Ahmad ibn Isa ya faɗi, sami'tu Rabi'a yaqul, naji Rabi yana cewa, sami'tu Shafi'i yaqul, naji Imamu Shafi'i yana cewa, kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wata mas'alar da labari hadisi ya inganta daga gun manzon Allah inda ahlin naqli, a gurin malamai ma'abota ciratowa, bikilafi ma qultu ana, wanda ya saba ma abin da ni na faɗa, raji anha fa ana raji'un anha fi hayati, na sauka daga kan wannan maganan a rayuwana. Ma'ana duk wani maganan da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sannan na faɗi wani maganan da ya saba ma wannan maganan, Imamu Shafi'i ya ce ku mun shaidan na bar magana na dawo zuwa ga maganan wane? Maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haka shi ma yana da yawa irin waɗannan maganganun irin na Imamu Shafi'i radiyallahu anhu. Har yanzu idan muka je shafi na 20 a can ƙasa, za mu ga Shehu ya daɗa ɗauko wani magana na Abdullahi ibn Abbas, dukka domin ya ƙawwama muridi zuwa ga sanin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Ya ce wa qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, innama huwa kitabullahi wa sunnatu rasulihi, iyaka dai wannan addini Alƙur'ani ne da kuma sunnan manzon Allah. Faman qala ba'da zalika bi ra'ayihi, duk wanda ya faɗi wani abu da ra'ayinsa ba daga Alƙur'ani ko sunna ba, fala adri a fi hasanatihi am fi sayyi'atihi, ban san za a saka hakan cikin kyawawansa bane ko cikin munanansa. Sa'an nan idan muka je shafi na 21, nan ma Shehu ya ɗauko magana cikin Al-Iqaz wadda muka karanta makamancinsa a baya. Ya ce wa yu'ayyidu zalika tahziru salafil ummati min as-sahabati wat tabi'in, yana ƙarfafa cewa mutum ya tsaya akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, abinda salaful umma, magabata na al'umma daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wala siyamal a'immatul arba'a, daban da ma a'imma guda hudun nan, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad ibn Hanbal, wa'annan sune al'a'immatul arba'a. Wala siyamal a'immatul arba'atu ridwanullahi alaihim min mukhalafatil hadis, wajen saba ma hadisin manzon Allah, wa haddihim ala wujubil amali bihi ma'a mukhalafatihi ra'ayi ka'inun man kana, sun kwadaitar kuma sun tabbatar da wajabcin mutum ya yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wajen aiki da hadisin manzon Allah ya saba ma ra'ayin kowa, kowane ne, duk wani mutum, duk girmansa da darajansa da kadasansa, a bar maganansa a ɗauki Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Famin zalika ma ruwiya an Sa'id ibn Jubair, daga haka akwai abin da aka rawaito daga Sa'id dan Jubair, babban tabi'in nan masanin hadisi, an ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Sidna Abdullahi dan Abbas qala, ya ce tamatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi tamattu'i, wato hada umra da hajji kenan. Faqala Urwa, sai Urwa ya ce naha Abubakar wa Umar anil mut'a, Abubakar da Umar sun hana ayi mut'a, ayi tamattu'i kenan. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce arahum sayahlikun, lallai waɗannan da su halaka. Aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina ce musu manzan Allah ya ce kaza, wa yaquluna qala Abubakar wa Umar, suna ce Abubakar ya ce, Umar ya ce. Ma'ana idan manzan Allah ya faɗi magana, to babu wani maganan wanda za a ɗauko a yi muƙaranansa da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sabila da maganan manzan Allah Alƙur'ani shine qad'iyyus subuti, da Alƙur'ani da maganganun da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yayi. Har ila yau za mu koma shafi na 22. Dukka ina kawo waɗannan wato darussa ne domin 'yan uwa su fahimci cewa Maulanmu Shehu Ibrahim yana daga cikin jajirtattun shehunan da suka yi yaƙi da bidi'a da kuma kafa tsayuwa da togewa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saɓanin abubuwan da yanzu da yawa wasu daga cikin mutane suke kawowa na maganganun da ba su da asali, sai a ce wa Shehu Ibrahim ne ya karantar ko kuma Shehu Ibrahim ne ya ce. To idan ana son a ga waye Shehu Ibrahim, ya zamo dole a koma cikin littattafansa. Shi yasa na kira waɗannan karatuttuka da nake gabatarwa a Shehu Ibrahimu ya tahaddasu an nafsihi. Shehu Ibrahim yana faɗan kansa da kansa. Ba mu san mu ji wani ya ce mana shehu kaza, a'a, shehun me ya ce akan mazhabarsa, me ya ce akan ɗariƙarsa, me ya ce akan sufancinsa, ba maganan wani maƙaryaci ba ko maganan wani maha'inci ko kuma maganan wani maƙiyi ba. Na'am. A shafi na 22 shehu ya daɗa kafa hujja akan wajabcin bin manzan Allah cikin maganganunsa da ayyukansa. Sai ya ɗauko maganan Ibrahim ibn Yusuf, Ibrahimu ɗan Yusuf, ya ce wa ruya anhu, wato an rawaito wa rawa anhu Ibrahim ibn Yusuf annahu qal, an rawaito daga gare shi, wato Ibrahim ɗan Yusuf ya rawaito daga gare shi ya ce, la yahillu li ahadin an yufti bi qawlina, bai halatta ma wani mutum ɗaya ya ba da fatawa da maganan mu ba, ma lam ya'lam min aina qulnahu, middin bai san daga ina muka ɗauko maganan ba. Ma'ana Imamu Shafi'i ne yake faɗin cewa bai halatta ga wani mutum ya ba da fatawa da maganan mu ya ce Shafi'i ya ce ko Maliku ya ce ko kuma wa ya ce, bai halatta wani ya ba da fatawa ya ce mun ce kaza ba, dole sai ya koma ya san daga ina muka ce kaza kuma menene hujjan mu na cewa kaza. To ina ganin wannan shine iya abin da na cire mana a cikin Alfaslu Sani, wanda ya zo daga cikin wannan littafi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mai suna Raf'ul Malam amman qabada wa rafa'a iktida'an bi sayyidil anam. Sauran kuma ina kira zuwa ga ɗalibi sai ya yi maza maza ya koma ya ɗauko littafin ya karanta littafin. Muridin Shehu Ibrahim na gaskiya ya yi maza maza ya ɗauko wannan littafin ya karanta. Mai barahasa da rigima da wabarindo akan cewa Shehu Ibrahim shi ya koyar da muridansa ƙetare iyaka, ya ɗauko wannan littafi ya karanta, ana sai da shi a kasuwa, domin ya san waye Shehu Ibrahim cikin sairinsa da sulukinsa. Har yanzu zan kuma komawa cikin wani ɓangare ɗin a wannan halaka ɗin. Har yanzu ɓangaren da zan koma shine yaya Shehu Ibrahim yake wajen tsayuwa akan doron shari'a, tsayuwa akan ginshiƙan addini, tsayuwa akan tsayar da farullai. Na'am, Shehu Ibrahim ya yi maganganu da yawa akan wannan ɓangare ɗin, amma za mu ɗauko wani ɓangare a ciki mu karanta ma 'yan uwa, mu haska musu domin su san menene wato irin tsayuwan Shehu Ibrahim wajen abubuwan da Allah Ubangiji ya fardanta. Na'am. Kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, musulunci an gina shi da abu guda biyar ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis sala, har zuwa ƙarshe. Wannan musulunci babu wani wanda ya ce cikin masu jayayya da Shehu Ibrahim ya ce Shehu Ibrahim ba musulmi ba ne. Shashi ma an tabbatar da cewa shi shugaba ne na masu cewa la ilaha illallah, muwahhidi ne na haƙiƙa na gaskiya, ba ash'are ne, kamar yadda za mu karanta haka cikin littafinsa Albayanu wa Tabyin, yana intisabi ne zuwa ga mazhabu ahli sunnati wal jama'a al-ash'ariyya. Za mu zo mu karanta wannan, amma kafin na zo kan wannan zan ɗauko shahararren littafin nan mai suna Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam. Wannan littafi Sa'adatul Anam, Sheikh Tijjani Ali Sisa shine ya haɗa waɗannan maganganu da waɗannan wasu wasiyoyi da huɗubobi da wa'azozi na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To zan ɗauko wasu wasiyoyin da Shehu Ibrahim ya yi, tunda musulunci an gina shi ne wato akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna wa iqamis salah. To kullum ana maganan cewa akwai muridan da suke ce su mabiya Shehu Ibrahim ne, amma su fa ba su sallah, su ba su azumi. To da mu so mu ji menene Shehu Ibrahim yake yin wasiya da shi a farko farkon wasiyoyinsa bayan ya yi wasiya da kalmar shahada.
Za mu duba wannan littafi. Za mu duba shafi na 25, shafi na 25, wanda majalisin da Shehu Ibrahim ya yi a jihar Kano, wanda ta fara ne farkon majalisin daga shafi na 122 zuwa shafi na 130 zuwa shafi na 133 daidai. Na'am. Shehu yana faɗi kamar yadda Sheikh Tijjani Sise ya fitar da shi, ya ce iftataha Sheikhu Maulana al-Qutb rabbani wal Gausu Samadani Khalifatullahi ala ardihi wa mumiddul kulli bi iznillahi min faidihi Alhaji Ibrahimu Ibnu Alhaji Abdullahi At-Tijani tahhara Allahu qulubana bi barakatihi min ar-rijsi ash-shaytani wa mala'aha bin nuril irfani والسر الرباني آمين يا الله آمين يا الله. Yace Shehu Ibrahim ya buɗe wannan majalisin nasa na Kano da wannan magana: alhamdulillahi wala haula wala quwwata illa billah wa ma tawfiqi illa billah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum sukkanu Kano rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu. نتكلم معكم قليلا تذكيرا لكم. قال تعالى: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال: سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الوائز إذا وأز ألقى ما دام الواعظ إذا وأز ألفا ينتفئ به معه. Ma'ana a cikin wannan takaitaccen wa'azi na Shehu Ibrahim ya fara da alhamdulillahi wala haula wala quwwata illa billah wa ma tawfiqiya illa billah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ya kawo wasu shashi daga cikin ayoyin Alqur'ani wanda daga ƙarshe ya buɗe da cewa ma damal wa'izu iza wa'adha alfan yantafi bihi mi'atun. Duk lokacin da mai wa'azi yayi wa'azi sau 1000, to mutane 100 su suke amfana da wa'azi din. To ba dan karanta majalisin gaba ɗaya ba, sai dai kawai lafta ne zuwa ga ɗalibin ilimi ya koma cikin littafin ya ɗauko ya karanta domin ya fa'idantu da maganganun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wajen da zan ɗauko kai tsaye a cikin wannan majalisi da Shehu Ibrahim ya shine wajen da ya yi bayani akan sallah. Ya ce wa salatu ihda qawaidil islamil kams ba'da la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shehu ya ce sallah ɗaya ne daga cikin ƙa'idodin musulunci guda biyar bayan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wassalatu khairu ibada, sallah shine fiyayyen ibada. Wa khairu ma yuta'abbadu bihi, shine fiyayyen abin da ake bauta ma Allah da shi. Wa dalilu ala dhalik, dalilin da zai nuna maka haka, anna kulla faridatin faradaha Allah, duk wata farillan da Allah Ubangiji ya fardanta ta fil ardi, faradaha fil ardi, Allah ya fardanta wannan farilla ne a ƙasa. Wassalatu araja Allahu bi abdihi wa aujabaha fis sama, amma sallah Allah ya yi mi'iraji ne da bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya fardanta sallah a sama. Aujaba salata awwalan kamsin, ya wajabta sallah da farko guda 50 ne, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Wa ma zala nabiyyu yatlubu at-takhfifa hatta kuffifa wa sarat kamsan. Manzo Allah bai gushe ba yana neman a sassauta ta, a rage ta har sai da ta dawo guda biyar. Kuma Allah ya yi alkawari duk wanda ya salloli guda biyar yana da ladan sallah 50 ne, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To ina ga kamar lokacin mu yayi a wannan halaka na uku, insha Allahu za mu takaita a nan da yardan Allah. Gobe za mu cika abin da muka ɗauko na wannan halaka ɗin insha Allahu, sai mu ɗaura shi akan halaka na huɗu. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da muke karantawa Allah ya sa 'yan uwa su amfana da shi. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al aqfari ta'allaqat al wuhushu bi azyalihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kowa idan ya yi shirmansa sai ya ce a shehu ya san wannan, makiya suna zazzagin mu, wai ga irin yan fairar nan, ka je dai ka Rabbinka wanda ya koya ma wannan. Mu dai mun san Barhama lamarinsa ba wasa ne ba.